Haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yana cewa menene bambanci tsakanin sallan tarawihi da kuma tahajjud? Ba bambanci tsakanin sallan tarawihi da tahajjud, domin dukkan su dai abin da suke nufi sallar dare wadda ake yin ta cikin azumi bayan sallar isha'i kafin ketowar alfijir. A kowane lokaci aka yi ta, ta iya karɓar sunan tahajjud, ta iya karɓar sunan tarawihi. Sai dai galibi kalmar tahajjud din ta fi nuna ma'anar sai da aka yi barci sannan aka tashi aka yi sallar. Allah ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Lalle a wani ɓangare na dare ka tashi ka yi ibada, bayan ka yi barci ka tashi ka yi ibada, fatahajjad bihi nafilatan lak, sai zanto wannan wani ƙarin wajibci ne akan ka. Sallar dare a haƙƙin annabi wajibi ne, amma a haƙƙin ɗaiɗaikun mutane mustahabbi ne. Ana son mutane su zanto cikin masu yi, su zanto kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfirun, su zanto cikin waɗanda tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboda haka sallar dare mustahabbi ce, mustahabbancin ta yakan ƙarfafa a cikin watan Ramadan sama da sauran watanni. Sannan yin sallar dare mutum ya yi ta a gida a cikin wata da ba na Ramadan ba ita tafi falala, tunda manzo Allah ce khairu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafificiyar sallar mutum ita ce sallar da ya a gidansa in ba ta farilla ba, wato ta farilla ce mutum zai je masallaci. Sannan kuma ya faɗa cikin wani hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito, ya ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhizuha quburan. Ku sanya wani kaso na sallolinku a cikin ɗakunanku, a cikin gidajenku, kada ku riƙe su kamar makabarta. Ma'ana kar ku mayar da ɗaki sai kwanciya kawai irin yadda makabarta ba a sallah a ciki, a'a ku rinka yin sallah a ɗakunanku, kar ku mai su kamar makabarta. To duk wannan suna da alaka ne da sallah ta nafila a wajen Ramadan, amma sallah ta nafila a cikin Ramadan ko musamman ta tarawihi ko tahajjud, yin ta a masallaci tare da jama'a ya fi lada sama da kayi ta a gida kai kadai. Idan mutum ya gida yayi, idan kuma ya je masallaci to ya fi. Malamai suna kafa hujja da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man qama ma al-imami hatta ansaraf kutiba lahu qiyamul layla. Wanda ya tsaya tsayuwar dare tare da liman bai bari ya tafi gida ba har sai da liman ya sallama, shi ma aka yi sallama da shi ya tafi, za a rubuta masa ladan kamar ya sallaci daren gaba ɗaya. Da haka dai wannan shine bambanci. Waɗanda suka karanci waɗancan hadisai na farko in ba su alakanta da wannan nabiyin ba sai su rushe cewa ai gaba ɗaya sallar ka yi ta a gida shi yafi sama da ka yi ta a masallaci. Wanda kuma akwai bambanci tsakanin Ramadan da kuma wajen Ramadan. A wajen Ramadan ka yi sallar ka a gida shi yafi sama da ka je masallaci ka yi ta. Amma a cikin Ramadan kuma sunna ne ka je masallaci ko mustahabi ne ka je masallaci, sannan ko mustahabi ne ka yi ta cikin jam'i. To kaga a wajen Ramadan ko manzon Allah bai lizinci ma yin sallar dare ba jam'i tare da mutane, yana yi ne shi kadai kuma a gidansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam.